Wani rahoto da ya karaɗe shafukan sada zumunta shi ne batun yadda gwamnatin mulki a Burkina Faso ta kori wasu jami'an diflomasiyyar Faransa guda uku bisa zarginsu da yin zagon ƙasa, kamar yadda wata takarda da gwamnati ta wallafa a shafukan sada zumunta ta ce. A ranar Alhamis, Majalisar Mulkin Sojin ƙasar ta bayyana sunayen jami'an diflomasiyyar guda uku, waɗanda biyu daga cikinsu masu ba da shawara ne kan harkokin siyasa, ta kuma ayyana su a matsayin waɗanda ba a gayyace su ba a Burkina Faso, a cewar takardar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta sanya wa hannu. Tun a ranar Talata an ba su sa'a 48 da su bar Burkina Faso. Kazalika takardar ba ta ba da cikakken bayani ba game da ayyukan zagon ƙasa da ake zargin su da aikatawa. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis ta ce ta yi nadamar matakin korar jami'an diflomasiyyarta tare da yin watsi da zarge-zargen, tana mai cewa ayyukan a Burkina Faso na cikin tsarin hulɗar jakadanci da na ofishin jakadancin Majalisar Ɗinkin Duniya. Kazalika sanarwar ta ce shawarar da mahukuntan Burkina Faso suka ɗauka babu wata takamaimiyar hujja. Mun dai yi baƙin ciki akan wannan kora da aka yi wa mutanenmu daga ƙasar Burkina Faso. Korar dai ta zo ne a daidai lokacin da dangantaka take taɓarɓarewa tsakanin Burkina Faso da Faransa, wacce ta yi wa ƙasar mulkin mallaka. Gwamnatin mulkin soji ta yanke hulɗar soji da Faransa a shekarar 2023, inda ta umarci ɗaruruwan sojojin Faransa da su fice daga yammacin Afirka cikin wata guda, bisa tafarkin maƙwabciyarta Mali, wadda ita take ƙarƙashin jagorancin juyin mulki a yanzu haka. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.